أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan musamman audio na yi shi ne sabida musamman dan miƙa gayyata zuwa ga shi Dr. Idris Abdulaziz a dangane da ci gaba da muƙabalan da muka ɗauko. Bai kamata a ce, Doctor, ka yi haƙuri, bai kamata ka koma cikin masallacinka kana ci gaba da waɗannan abubuwa ba, ka guje wa duniya, ka guje wa masu sauraro. Kamar yadda ka sani, wannan matsala mun ɗauko ta a wannan shafi na Isha FM, kuma na nemi mu yi wannan magana a Isha FM, mu ci gaba da wannan muƙabala saboda al'umma su fahimci gaskiya da inda aka dosa duka, amma ka ƙi. To gaskiyar magana, ina tura maka wannan gayyata da ka yi ƙoƙari ka amsa wannan gayyata. Zaman da za mu yi babu cin mutuncin juna. Za a barka ka yi maganar ka minti 30, a bani dama in yi magana minti 30. Ka mun tambayoyin da duk za ka mun, ni ma in maka tambayoyin da zan maka, saboda al'umma su fahimci abin da ya shafi na gaskiya. Amma sai ka koma cikin masallacinka, iya mutanen da suke tare da kai su kake isar musu da waɗannan saƙonni. Ai yanzu duniya an wuce wajen. Yana da kyau ka fito a social media a inda duniya za ta saurari. Idan kana da gaskiya, kaga za ka ƙarar da al'umma da yawa. Idan kuma abin da kake faɗan ba daidai ba, to ka sani cewa Allah ya rage maka nauyi, Allah ya rage maka nauyi. Saboda haka lallai ina jaddada gayyata ta zuwa gare ka da ka fito a ci gaba da tattaunawan nan a social media. Ka zaɓa ko a Sarki Zaki, ko a Isha FM, ko a Kibla FM, ko duk wata a social media da ka zaɓa, ka fito a yi wannan magana, a ci gaba da wannan muƙabala. Ka san dai muƙabala an fara zama, wannan shine adalci. Idan kai haka, ka yi adalci wa al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.